Gidajen mari da aka rurrufe, an rufe su bisa abin da ita gwamnati ta lura, wanda ana ɗan wuce ƙa'ida ko wuce gona da iri ko kuma cin zarafi yana shigowa, ko kuma mutane suna kafawa babu ƙa'ida. To amma kar a manta, kun ga a baya lokacin da ake da gidajen marin nan, waɗannan hayaniyar shaye-shayen ba ta kai haka ba, ta ƙaranta. Saboda malamin makarantar allo idan ya ce a ɗauko ka, a ka ake ɗauko ka, a kai ka ajiye masa kai, sa ka a mari, ka wuni a hannunsa, ka gane cewar a'a, ashe ana da iko da kai kuma an isa da kai. Sai ladabi, sai biyayya, sai jin tsoro, sai kiyayewa. An yi nasara. Abin da ya kama wanda za a yi maka tofi, ana tofa maka ko wasu ayoyi na shari'a da sauransu, su ilafi da za a yi ta rubuta maka ana baka, saboda haka kana sha dan dai zuciyarka ta samu sanyi da salama. Shi fa ake taiwa mutum, to sai ka ga dandanan kuma mutum Allah ya taimake shi sai zama natsatse. To yanzu an rurrufe kuma harkar ta zama wani iri ta ko'ina, a layuka, a unguwanni, a ko'ina ana ta kuka da maganar shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi, wiwi da sauransu. Su waɗanda suke noma ta, doka ce a garinsu ba a sha ko an hana sha, amma kuma halal ce su kawo mana garuruwanmu, saboda haka zo su sayar. Duk da alhamdulillah, kwamitin ko ta kwana da gwamnatin jihar Kano ta kafa, na ji sun ba da lissafin a kwanan nan sun ƙwaci waɗannan kayayyakin na maye wanda suka karɓa sun haura na biliyoyin kuɗi.